Ga ma'abota sana'ar mu ta downloading, samun damar sahalewar sana'a ta wannan fim ɗin, za ku mallaki fastarsa a kuɗi ƙalilan ba tare da tsada ba. Wannan fasta ita ce za ta ba ku damar samun kasuwanci a duk inda kuke. Ku guji ta'ammali da wannan fim ɗin ba tare da kun mallaki wannan fasta ta wannan fim ba. Sannan kar ku manta, akwai shi ma ɗaya ƙawataccen shirin namu mai suna Suma 'Ya'ya Ne. Shi ma muna nan muna kawo muku shi a tashar mu ta Ghana 24 a duk ranar Laraba shi ma. A duk inda kake za ka iya samun wannan poster a hannun ejen ɗinmu. Tana nan muna sai da ita. Sannan ka lura, a jikin postan mu akwai stamp, akwai signing. Wannan shine zai baka dama ka mallaka kai kasuwanci da wannan fim ɗin. Idan baka da wannan poster, ka guji ta'ammali da wannan fim ɗin. Kun ga yanayin yadda take. Wannan kuma ita ce ta Suma 'Ya'ya Ne. Wato kalolin fastocinmu a kowanne guda biyu ne. Suma 'Ya'ya Ne ga kalarta, sannan kuma Makawan Daji ga ɗaya kalarta ta. Suma 'Ya'ya Ne kuma ga ɗaya kalarta ta. Kar ku manta, a duk inda kuke za ku iya mallakar wannan poster. Ku dai ku nemi ejojinmu waɗanda suke sai da waɗannan fina-finai a duk inda kuke. Ma'abota kallo kuma, ku bi wannan YouTube channel mai suna Right Time domin samun Makawan Daji a duk ranar Laraba. Masu kallon Suma 'Ya'ya Ne, shi ma za ku same shi a Ghana 24. Mabukata wannan fim ɗin waɗanda za ka ji sun ce muna neman inda za mu siyi poster amma ba mu sani ba. Domin taƙaice wahala, a duk inda kuke za mu iya haɗa ku da ejen ɗinmu, ko kuma idan kuna kusa da mu mu gaya muku inda za ku zo ku samu wannan poster. Wannan namba ita ce kamar haka: 080 30 96 57 97. Mun gode, muna tare da ku.
Shige mana ya bura kina wani bebe. Tun jiya kike mana wani iskanci shegiya kawai. Na kashe ki in kashe banza wallahi.
Mun fita cikin gari muna yawo, muka gansu sun fita yawo za su je wajen iskanci.
Mu ba yawon iskanci za mu ba, gaisuwan mutuwa za mu.
Ina ruwa mu da inda kuka je da inda za ku dawo. Ina za ki je?
Zan kewaya banɗaki ne.
Ki taho min da wiwi kulli biyu.
Guda biyu kuma? Iya nawa ne ya rage ai.
Nakin za ki kawo.
Kana da gado na ne?
Ku shigar min da ita ciki.
Ba ki tashi ba ne ya bura ba sai na zuba miki wannan abu a baya.
Wannan kin fiye gardama, zan buga miki yanzu wallahi.
Ita ma ta shiga ɗaki.
A'a, shiga mu je.
Ai gauɗe kana ji ko. Ai ta wannan ai mugun gardama gare ta wallahi. Shi yasa ma tun jiya ba mu ƙaraso gidan nan ba har dare.
Ku je kawai, zan ɗora daga
To, mi dillay sey to mi warti. Inno, Allah rokku mo sa'a. A nani ko?
Ai Arba, yanzu Jume tsakani da Allah, wannan abu da ake, abun da yake damuna a garin nan, a ce wai duk abun da ake mana ba za a ɗauki mataki a kan shi ba. Eh?
Wallahi kin dai gani.
Haba.
Suna ta cutar mu, suna ta kakkashe mana mutanen mu, suna ƙwace mana dukiyoyin mu, suna cin zarafin mu.
Amma a gaskiya in dai aka ci gaba da yi mana abin da ake mana yanzu, to za mu yi kowa sai ya gane kuskure.
Arba, yanzu su Iro duka babu su, duka babu su, haka ka dawo Shanun su ba ko kuma ina aka bar su?
kowa duk sun ƙare. An tattare an tafi da su.
Wallahi bai yiwa, wallahi bai yiwa, ba mu iya yin haƙuri irin waɗanga abubuwa da suke faruwa haka.
Gaskiya.
Lafiyarsu ƙalau. Wallahi ba matsala komai. Ya su mamanku? Wallahi lafiya ƙalau. Ba komai.
Wai me kuke har yanzu ba za ku ci abinci ba?
Mami, bari na ƙarasa wannan.
Ai zai huce abincin, ka ajiye ka ci abincin nan. Ci abincin ku mana.
Mami, ina zuwa. Hello?
Your Excellency. Fita kuma ba sallama haka?
Hajiya kenan, ki haƙuri. Da Allah ai mun afuwa. Wallahi wasu issues ne da nake so in duba su a gabana. Dangane da maganganun nan na abubuwan da suke faruwa a wannan tsakanin. Eh, wallahi kuwa.
Okay.
Ya haƙuri, zan kira ki.
Ba matsala.
Zan kira ki in Allah ya.
To shikenan, Allah ya kyauta.
Ka buga jan guzari ne zaki! Ka buga jan guzari ne zaki! Wallahi sai ka biya. Da saboda rashin mutunci har nake cewa ka danne wani.
Kaga fito mun da shi, fito mun da shi, fito mun da shi. Fito mun da shi, fito, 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 fito. Fito, fito mun da shi. Ana hawa mota ba kuɗi?
Ka fama shi.
Ana hawa mota ba kuɗi?
An ka fama shi.
Wallahi sai Allah.
dai sai kin
A ina ne inda ake shuka masara kuma sannan a ce za a ɗebi dawa? Wannan kun san ba zai yiwu ba. Tashin hankalinsu da yawa yake, ba sa zama lafiya, ba sa barin al'umma su zauna lafiya. Sana'o'i daban-daban suka kunsa, wani lokacin mu hadda damfara a ciki, cuwa-cuwa da renin hankali. Yanayin su guda ɗaya ne kuma ba ka iya raba su kamar Hassan da Usaini. Rikici da turka-turka, tashin hankali da damfara shi suka sa a gaba. Sana'a Goma.
To ina ogan naku?
Oga ai baya nan.
A ba ku kuɗin aiki da kayan, amma sai dai ku cinye kuɗin, ba za ku ɗauka ba.
Hajiya, Kwana ya cir bai bacci ba.
Fito min da kayana.
Yaji!
Birin birin mai Allah.
Aji birin birin mai Allah.
Kun dai ci abinci kun koshi ko?
Sana'a Goma. Sana'a Goma.
Yau ne fadinan, yau ne fadinan, kuma na zo na ce ka bani ɗinki na, sai ka ce min da mangariba za ka kawo mun.
Waye karɓi ɗinkin a cikin ku?
A kebi ne, ka san cewa ta wai irin freestyle ɗin nan take so ne. Shi ne, ka san shi kebi ya kware a wannan ɓangaren, sai muka yi na ce ya karɓa ya yi ba.
Kai fa freestyle za ka yi mata?
Kun san me atamfar nan kuwa? Wannan mai atamfar ta matar soja ce.
Kar ka rena min hankali, mai na ka zan ba kafa ɗaya.
A haka ta zo. Ai mu duk kajin da muke yanka a nan hajiya a haka suke, miskinai ne ba su da kafa.
In ban da abinci, me ya aibin kaza da kafa ɗaya?
Kuma dai abin da na gani.
Kuma mata fa akwai guragu a cikin ku. Kuma haka muke haƙura mu aure ku.
Abin da kai sha'anin ka ƙwarai ƙwarai.
Yaya, yaya.
Ya haka.
Lafiya?
Ya haka. Daga ina?
Bara har cikin gida? Ya daga a tsaya ki tsaya a waje ki barin mana.
Masu gidan nan ba su da mutunci hajiya, ba mutunci ne da su ba. Sarka, saraka ba sa yi.
Kinga ba ni da mutunci fa wallahi.
Gaya mata.
Dan tasha ne ni Allah hajiya da ke ganna ba ni da mutunci Allah.
Sana'a Goma. Mashirya wannan shirin Zaradin S. Muhammad Jalabi da kuma Abba Raju. Ɗaukar nauyi Kannywood Distribution and Production Network.
Tun yaushe na bada aiki a ce aiki ya gagar, wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
Hajiya.
Ina masu gurin suke?
Gane nan.
A ogogin nan gurin nake ban nema ba kai ba. Eh, masu gidan nan.
Ogogi kuma?
Eh, na ɗauki kuɗi 170,000 na ba su.
Sana'a Goma. Wanda ya bada umarni KB Show. Sai ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tagwayen tashoshin mu guda biyu, Kannywood Distribution TV da Sana'a Goma Hausa TV. Sana'a Goma.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe, ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya, yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri, hankalin ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba?
Hajiya uwa ni, Ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke-wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar wani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tunani zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke tunda gidanmu ɗaya da ke zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni ba ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, yadda ashana in ƙone.
Kana kashe ta!
Ke haba haba, me haka? Ya isa dan Allah. Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwar nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na wannan na gaji da wannan masifa.
350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maki.
To shikenan ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a kai.
Farar Leda.
Wato ina fargabar yadda abubuwa suka lalace haka suke ta faruwa. Don haka kwamitin ku na tsaro ya tashi tsaye domin kare dukiyar al'umma da rayukansu.
In Allah ya so ya ranka daɗe, Allah ba zai ba mu kunya ba, Allah zai taimake mu akan abin da muka sa a gaba.
Ya yi kyau. Ka je ku haɗu da deputy governor da chief of staff domin kwamitinku na tsaro ya shirya duk abin da za a yi, duk wani tsare-tsare da za a yi, ka je ku zauna a tabbata an yi shi.
Insha Allah.
Ina ganin ya kamata mu je mu jajantawa makiyaya na waɗanda aka afka musu.
Gaskiya ne. Wato ranka daɗe, ka riga ni bayyanawa ne a fili, amma ni kaina abin da yake raina kenan, kuma in aka yi haka ya dace.
Gaskiya ne. Wallahi shi yasa nake son mutum jajirtacce wanda in an ba shi abu a cikin lokaci zai aikatar da kuma tsoron Allah. Da dage sosai.
Your Excellency sa, duk abin da ka ce a yi, in Allah so yarda ba za mu ƙara ba, ba za mu rage ba. Abin da ka ce a yi shi za mu tabbatar da shi in Allah so yarda.
Ka tabbatar idan an kammala duk tsare-tsaren da kuka yi a kamun report. I want to get it back immediately.
Okay, okay sir.
Amma dai ce mun kai yau ba inda za ka fita a cikin gidan nan ko?
Eh, haka ne. Wallahi wayannan dan Asabe mun ita ta yi mun da hankali. Na san ba da za mu yi ba, kawai za mu dan kewaya bayani mu dawo.
Ai ka sha faɗar haka a baya, amma wani lokacin har sai hantsi ya fito sannan kake dawowa cikin gidan nan.
Kwantar da hankalinki. Na san ba za ki taɓa sabawa ba da inda nake fita ina barin ke da yara.
Amma ki sani wannan abin da nake taimako ne, taimakon kaina ne, taimakon ki ne, taimakon ƴaƴan da muka haifa da wannan yankin namu da wannan rashin tsaron yake damun mu. Idan ba mu fita ba wa zai fita? Waye zai riƙe mu? Waye zai taimake mu? Wallahi ba ni da nufin komai a cikin zuciyata face alkhairi. Da haka ki mana addu'a. Karime, ki magana mana. Haba Karime, ya ne? Yawwa.
Shikenan, Allah ya kiyaye.
Amin, amin. Allah ya miki albarka. Zan fita. Masaudu, kai kaɗai kake ci? Ah, Sadiq ya baka ci abinci? To shikenan. Ni zan fita. Allah ya muku albarka. Amin, amin. Thank you. Madalla. A yi mana addu'a. Su kuma yaran suna gama cin abinci da Allah. Ana gama cin abinci a yi musu addu'a a kwantar da su. Allah ya tsare. Sai na dawo.
Yimu ga.
Ka buga jan guzari ne zaki. Ka buga jan guzari ne zaki. Wallahi sai ka biya. Da saboda rashin mutunci har nake cewa ka danne wani.
Kaga fito mun da shi, fito mun da shi, fito mun da shi. Fito mun da shi, fito, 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 fito. Fito, fito mun da shi. Ana hawa mota ba kuɗi?
Ka fama shi.
Ana hawa mota ba kuɗi?
Ka fama shi.
Wallahi sai Allah.
dai sai kin
A ina ne inda ake shuka masara kuma sannan a ce za a ɗebi dawa? Wannan kun san ba zai yiwu ba. Tashin hankalinsu da yawa yake, ba sa zama lafiya, ba sa barin al'umma su zauna lafiya. Sana'o'i daban-daban suka kunsa, wani lokacin mu hadda damfara a ciki, cuwa-cuwa da renin hankali. Yanayin su guda ɗaya ne kuma ba ka iya raba su kamar Hassan da Usaini. Rikici da turka-turka, tashin hankali da damfara shi suka sa a gaba. Sana'a Goma.
Wallahi yau Alhaji a gareji muka wuni.
Ina balas.
To ina ogan naku?
Oga ai baya nan.
A ba ku kuɗin aiki da kayan amma sai dai ku cinye kuɗin ba za ku ɗauka ba.
Hajiya, Kwana ya cir bai bacci ba.
Fito min da kayana.
Yaji!
Birin birin mai Allah.
Aji birin birin mai Allah.
Kun dai ci abinci kun koshi ko?
Sana'a Goma.
Yau ne fadinan, yau ne fadinan, kuma na zo na ce ka bani ɗinki na sai ka ce min da mangariba za ka kawo mun.
Wa ya karɓi ɗinkin a cikin ku?
A kebi ne, ka san cewa ta wai irin freestyle ɗin nan take so ne. Shi ne, ka san shi kebi ya kware a wannan ɓangaren, sai muka yi na ce ya karɓa ya yi ba.
Kai ka freestyle za ka yi mata?
Kun san me atamfar nan kuwa? Wannan mai atamfar ta matar soja ce.
Kar ka rena min hankali mai na ka zan ba kafa ɗaya.
A haka ta zo. Ai mu duk kajin da muke yanka a nan hajiya a haka suke, miskinai ne ba su da kafa.
In ban da abinci, me ya aibin kaza da kafa ɗaya?
Kuma dai abin da na gani ke.
Kuma mata fa akwai guragu a cikin ku. Kuma haka muke haƙura mu aure ku.
Abin ka kai sha'anin ka ƙwarai ƙwarai.
Yaya, yaya.
Ya haka.
Lafiya?
Ya haka. Daga ina?
Bara har cikin gida? Ya daga a tsaya ki tsaya a waje ki barin mana.
Masu gidan nan ba su da mutunci hajiya, ba mutunci ne da su ba. Kyauta, saraka ba sa yi.
Kinga ba ni da mutunci fa wallahi.
Gaya mata.
Dan tasha ne ni Allah hajiya da ke ganna ba ni da mutunci Allah.
Sana'a Goma. Mashirya wannan shirin Zaradin S. Muhammad Jalabi da kuma Abba Raju. Ɗaukar nauyi Kannywood Distribution and Production Network.
Tun yaushe na fara aiki a ce aiki ya gagar, wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
Hajiya.
Ina masu gurin suke?
Gane nan.
A ogogin nan gurin nake ban nema ba kai ba. Eh, masu gidan nan.
Ogogi kuma?
Eh, na ɗauki kuɗi 170,000 na ba su.
Sana'a Goma. Wanda ya ba da umarni KB Show. Sai ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tagwayen tashoshinmu guda biyu, Kannywood Distribution TV da Sana'a Goma Hausa TV. Sana'a Goma.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe, ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya, yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri, hankalin ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba?
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke-wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar gwani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tunani zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke, tunda gidanmu ɗaya da ke, zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, ƙyanta ashana in ƙone.
Kana kashe ta!
Ke habba habba, me haka? Ya isa dan Allah. Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na wannan na gaji da wannan masifa. 350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kintaro ma.
To shikenan, ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a kai.
Farar Leda.
Ko me kika ce masa kenan?
Na ce she mun yi shawara.
Amma ke ba ƙaramin wawiya ba ce. A ce ki tura account number amma sai kin tsaya shawara?
Dakata Aiman.
Ki bannan ƙarasa.
Na gina barka ka ƙarasa.
Na ga dai da wuce ka addu'a Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba na fatan shi yasa ba na addu'a hakan ta kasance.
Su ma ‘ya'ya ne.
Su ma ‘ya'ya ne zai ringa zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da ƙarfe 8 na dare agogon Nigeria, daidai da ƙarfe 7 agogon Ghana, a tashar Ghana 24 TV, tasha domin ku. Su ma ‘ya'ya ne.
Su ma ‘ya'ya ne.
Ina so ka kula da rayuwarka fiye da yadda za ka kula da ni.
Wabil walidaini, Ubangiji ya ce ihsan.
The blockbuster of the year 2022 ever in Kannywood.
Wala taqul uffil lakum.
Wata yarinya ce dandagakke yarinya na samu. Da na tsaya ne nazari. Very good indeed.
G25 Hausa Movies presents Bakin Wuta.
Yarinyar nan ta yi.
Ai yau ta sani cikin farin ciki. Dole in bankawa sigari ta wuta.
Yanzu wacce mace ce za ta aure ka? Baka da sana'a, baka da kuɗi, baka da komai.
Bakin Wuta, hit your screen soon.
Musibar da take faruwa a cikin wannan zamanin, rashin biyan haƙƙin uwa ne.
Kwantar da hankalinka, duk abin da nake a kanka nake.
Tun da kin amince da buƙatar zuciyata, na rantse da wanda ya shiga ban ɗaki ya tsarki ya fito.
Produced by Ali Bates, story, screenplay and directed by Bashir Sharif. Bakin Wuta, coming soon.